Malam Abubakar na karamar hukumar Sabuwa ya yi mana dangane da lalurorin tsaro a Kankara da Ɗandume da Faskari da dai sauran yankunan nan da daman su ne ke ta fama da 'yan ta'adda masu kashe mutane babu kakkaftawa. Ya ce har yanzu lalurorin ba su taɓa canjawa ba, kuka suke yi har ma hawayensu ya bushe, ba sa iya yin kukan.
Wato Faruku, na daɗe ina jin labarin ta'addanci kuma ina karantawa, kuma a aikin jarida na sha zaunawa da 'yan ta'adda da waɗanda ma ta'addancin ya shafa, tun na ji bayanai, amma ban taɓa jin bayani wanda ke ratsa zuciya ya karya gaɓoɓin jikin ɗan adam irin bayanin da shi wannan ɗan taliki ya yi mana ba. Wato abubuwa biyu ne suka fi jan hankali na cikin bayanin nan. Abu na farko, ce wanda ya yi akwai wani zama da aka yi da jami'an gwamnati da ma'aikatan tsaro, kowa ya tashi tsaye ya faɗi cewa abin da ya fi ƙarfin shi, ba abin da zai iyawa. Inda aka sa ɗan ta'adda ya sa al'umma gaba ana yi musu kisan gilla, ana musu rashin mutunci, kuma waɗanda ke da haƙƙin kare su suka tashi suka ce ba abin da za su iyawa, ba abin da za su iya, kuma ba wanda ya aji aiki. Za a ci gaba da ɗiba kuɗin talakawa ana biyan su, kuma ba abin da za su iya wani. Kaga babu tashin hankali ga waɗannan al'umma irin ji daga waɗanda ke da haƙƙi da masu ruwa da tsaki sun faɗa cewa ba abin da za mu iya muku. Jin wannan shi ma na wani tashin hankali ne na kanshi. Abu na biyu, Faruku, ina jin salo na fyaɗe da musgunawa, ban taɓa jin irin wanda aka yi ma waɗannan al'umma na ƙaramar hukumar Faskari da Sabuwa ba. Saboda a ce ɗan ta'adda su zo su yi ma mata fyaɗe gaban 'ya'yansu da mazajensu, kuma bayan sun gama kuma ko a sa wuƙa a yanke al'aura ko a yanke wani sashe na jikin mace gaban 'ya'yanta, gaban mazajenta, ko kuma a ɗebi ruwan batur wanda ko a fata jikinka aka sa masifa ne, a ce an zuba ma mace gaban mijinta, gaban 'ya'yanta. Wannan ban taɓa jin abin da ya ta min da hankali irin wannan abin ba. Kuma ina tsoron gaban Ubangiji yadda shugabanninmu na Najeriya za su fuskanci Allah da wannan matsalar. Wannan tsohon, ni na tabbatar da cewa wato akwai waɗansu mutane waɗanda ke cin amanarsa, shugaban ƙasar nan, domin kullum nuna yake yi ana iya gwamnati na iya ƙoƙarin su, bai ma san halin da ake ciki ba, bai ma sani ba. Bayanan da ake kai mashi ba na gaskiya ba ne. Faruku, kwanaki wani soja yana fagen fama, yana daji, ya kira ni, muka yi bayani, ya ce mana wallahi wancan karo kun taɓa jin labarin sojoji a Maiduguri sun je ga su ga Shekau, aka ce su dawo, aka hana su kashe shi, aka hana su kama shi, aka ce su dawo. To yau ga ni nan tare da abokan aiki na mun zo daba ɗangotan daji a Katsina, ga mu gashi, kwamandodinmu suka ce mu dawo, kuma komai muna iya yi ga wannan lokacin, aka ce mu dawo kan mu taɓa shi.
Amma mun gani ba ka ganin watakila magana ce ta soja, watakila yana so ya samu wani buri da yin amfani da kafa watsa labarai domin ya nemi wani alfarma ko ya ɓata sunan wani?
Ai kaga ban mu faɗi sunan shi ba, kuma ba inda zan kai sunan shi balle har ya samu wani ci gaba ko wani abu. Amma dai waɗannan bayanan suna da tashin hankali, Faruku. Sannan in ka duba, wani buri ke ga sojan Najeriya, Faruku? Idan kana aikin soja, girman ka ya kai inda ya kamata ka riƙa wani mukami, gwamnati ta hana ka ka kai ga wannan mukami. An ɗauki mutum ɗaya an ɗora, ya ci shekara 5 ko 3 na cikin na waɗansu mutane, haƙoƙin waɗansu 'yan uwan shi soja. Lokacin sauka ya yi, an ƙi sauke shi. Kai lokacin da ya kamata ka zama shi ya yi, an ƙi baka wannan mukamin. Wane guri kake da? Wane guri sojan Najeriya da yake da? Ƙanana suna kuka an hana musu haƙoƙinsu, ba a basu. Ƙanana suna kuka 'yan ta'adda sun hisu makaman kirki, kuma ga kuɗin talakawa ana ɗiba masu yawa ana bayarwa a ce kuma an sayi mukamai. Sa'an nan ga idanun, ga kunnuwan 'yan Najeriya, shugaba Buhari ya tada rundunar soja da ma'aikatan tsaro, ya ce a je Katsina a yi maganin 'yan ta'adda, an yi. Ya ce a je Borno a yi maganin su, an yi. Yaushe ne za ka tada mutane, ka sa su aiki, ka ba su duk abin da suke buƙata, su je ba a yi abin nan ba, kuma baka bincika ba, kuma baka sauke kowa ba? To abin da ke faruwa a gwamnatin nan, Shine ba a hukunta kowa. Gwamnatin nan ta zama gwamnatin a yi komi ba komi. To duk inda sojan da ka tura daji ya san cewa ba komai, kwamandojin nan suna gari suna hutal zaune. Kuɗaɗe gwamnatin jiha ta bayar, local government a ɗebi kuɗaɗensu, gwamnatin tarayya ta ɗiba ta ba su, kuma ba a ganin aikin da ake yi, kuma an yi shiru. Saboda haka wannan abin tashin hankali ne ga al'umma arewacin Najeriya. Can baya lokacin da Jonathan yana mulki, wasu dattibai daga arewa, musamman jihar Borno, sun taɓa zargin cewa ana ƙoƙari ne a rage yawan 'yan arewa ta hanyar kakkashe su, don yawan nan shi ke sa ana cin zaɓe a arewa. To yanzu fa ba Jonathan ba ne, kuma duk wani wanda ka sani mai hannu da ruwa da tsaki a harkar tsaro a Najeriya ɗan arewa ne. To yanzu su ma ƙoƙarin na suka a rage arewa, ko me amfanin su ga arewa?
To amma a yanzu Mungadi, bayanan da suke fitowa a lokuta daban-daban, ana nuna ƙwazon da sojojin da suke yi, ana nuna nasarorin da suke samu, ana kuma har fayafan bidiyo ma ana nuna da yawan 'yan ta'addan da ake kashewa. Shin ba ganin kamar watakila dambu ne idan ya yawa baya jin mai, shi yasa domin yawan jami'an nan bai isa ba, yawan ta'addancin ya ƙara bunƙasa, kuma ɓangarorin sai ƙara yawa suke daga arewa maso gabas sai arewa maso yamma?
Me yasa yawan ma'aikatan tsaro bai isa ba a Najeriya? Me yasa? Mutane ne an babu Najeriya, ko kuɗi ne babu na biyan albashin ma'aikata shi yasa, ko samari masu jini a jika ne babu waɗanda za a ɗauka aikin tsaro? Don me za a ce babu ma'aikatan tsaro bayan ga bayan Allah yanzu gwamnatin Buhari ta ware naira miliyan 500,000, aka ce a raba ma jama'a, a yi musu tallafi. Wannan tallafi, ba tallafin da ya fi ga talaka duniya irin ka bashi maganin tsaro. Lokacin da babu gwamnatin Buhari, talakawan Najeriya suna rayuwa, suna ci, suna sha. Bari talaka ya noma gonan shi, bari talaka ya je kasuwa ya ci kasuwa, ya sai da rogo, ya sai da duk abin da yake da shi, ya fi mashi ka ɗauki 5,000 ka bashi sai baɗi kuma.